Wanda za su riƙa karantar da al'umma hakikanin addini. Duba yadda malaman gargajiya suka riƙe makogaran mutane. Za ka shiga shekara 40 ko adda ɗaya baka in yanka kaza, in za a yanka da wurin sa. Sun riƙe jama'a rabon abubuwa da yawa. Wallahi sun wahalar da bayan Allah. Allah saka masu nan alheri. Yanka wannan na sunan, in zaka yi suna mata ka ce ɗanka ne, amma he malam ya yanka. Yau sunna ta ce ba haka ba, kai zaka yanka ba. An taimaka ko ba taimaka? To muna buƙatar jama'a a wayar da kan mutane akan sunna. Allah, in dai ba sunna muke yi ba da saura. Kana malamin addini kana ba mutane lakani, kana malamin addini kana ba da kai, kana malamin addini kana ba da layu, kana ba da waye da saura. Jama'a, yau gari zai waye haka? Allah shiri matasan mu. Sannan musa'adatu hazihi da'wa wa isaliha ila makanin lam tasil. Jama'a, wannan da'awa, wannan karantarwa wanda Allah ya albarkace irin su Zandar nan misali, masha Allah, amma an kashi kusa, wallahi in kashi kusa sai gani ana buƙatar irin waɗannan karatuttuka. Nan manyan birane ne ana ta wasu suka ba kakkauta. Yanzu karatu a irin garin nan sai ka zaɓa, babu wata ranar da za a ce ba a karatu. Ga malaman, ga ɗaliban, manya-manyan suna ta yi, ga wasu wanda za su taso yi za yi ta yi. Amma wuri mafi kusa in ka tai sai gani. To ba dole ba in ni misali na yi a nan, kai sai ka yi tunanin bari in ɗauki wani malami ko da wata guda ne ya je wani ƙauye ya riƙa koya ma mutane addini. Alheri ne ko ba alheri ba? Wallahi jama'a, ƙauye ne muka tai kilo 2 a nan garin. Shi ma wannan na sha maimaita shi, na yi mamaki. Ƙauye ne ana magarba, wallahi jama'a, muka hau mutum muka tafi kilo 2 da Damagaram, muka tattara yan garin, aka yi wa'azi, aka kare. Sai wani lattijo ya ce, "Ɗana, ina da magana. Wallahi da kaga mun tattara ana mun zata wani abu sabo." Ya ce ba a taɓa wa'azi a garin nan. Ta Allah ka duba. Kai yanzu ana wa'azin ba ɗan adam yana jin Allah ya ce, annabi ya ce, ya ake kai? To ina ga gari ne sukutum. Wallahi lattijo ya ce ba a taɓa wa'azi a garin nan. Ya ce, "Ɗana, yanzu ma da kaga mun taru, wallahi mun zata wani abu." Ya ce yan projet suka fara. To kaga ɗan siyasa mai manufa ta duniya, ɗan projet mai manufa ta duniya zai shiga lungu da saƙo. To kai mai neman aljanna, wallahi dan abin da kake ganin kare na kin wani yana buƙatar shi. Yanzu akwai wanda suratul Fatiha an ga koya mai daɗi zai adda shiga ban ɗakin ka karanta da shi daɗi zai shi. Yau kai ka iya, shi bai iya. Allah ka taimake mu akan haka. Sannan abu na ƙarshe, yan uwa, shawarwari game da ɗaliban ilimi. A koda yaushe du'a rabbul alamin, barka roƙon Allah an yaktatima hayatal mar'i bi husnil khatima. Barka roƙon Allah, Allah ya raba mu da duniya lafiya. Shi wannan karatu da ake yi wasila ne, kamar hanya ce wadda za ta kai ka zuwa ga yarda Allah. Me ake so? Me gaya? Allah ya yarda da kai. To kullum ta Allah mu riƙa addu'a, Allah ka raba mu da duniya lafiya, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah duk abin da muke yi Allah ka yarda da shi. Saboda duk gwanin cewa ka, duk iyawarka, duk yanda kake ganin ka kai, in Allah ce ba amsa ba, ya zaka yi? Akwai matsala. Allah ka amshi ibadunmu gaba ɗaya. Allah ka sa wannan aiki da muke yi shine sababin mu na shiga aljanna. Allah ka raba mu da damuwa da matsaloli a rayuwa, da abin da ya shige mana gaba Allah ka yaye mana shi. Allah ka tarbiyyar.